Makonnin farko na soma yaƙin ya tabbatar da cewa Rasha ta kai hare-haren makamai masu linzami a sassan Ukraine a matsayin martani ga harin da aka kai da ya tarwatsa wata babbar gada a yankin Crimea.
President Putin said Russian forces had carried out a mass strike on Ukraine.
Wakilin BBC ya ce shugaba Putin ya ce an kai hare-haren ne kan cibiyoyin makamashi da ayyukan soji da kuma na sadarwa. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk aka sake kai hari yankunan Rasha zai mayar da martani na munanan hare-hare, tare da bayyana harin da aka kai wa gadar a matsayin na ta'addanci. Masu tsaurin ra'ayi a Rasha na kiran a tsaurara mataki kan Ukraine. Gwamnatin Kyiv dai bata bayyana ko tana da hannu ba a harin na ƙarshen mako. Hare-haren na Rasha dai shine mafi girma tun makonnin farko na soma yaƙin. Sun shafi manyan biranen Ukraine daga Lviv kusa da iyakar Poland zuwa Kharkiv a arewa maso gabashi. Duk da cewa Moscow ta nace cewa hare-haren na kan tsarin da ta tsara, amma sun tarwatsa yankunan fararen hula a Kyiv da babban birnin Ukraine. An kai hare-haren kan hanyoyin ababen hawa masu cike da cunkoson jama'a da wuraren shaƙatawa na masu yawon buɗe ido. Kafin da safe aka sake kai wani harin makamin roka.
I can see a body being gently laid on a stretcher. Behind it,
Wakilin BBC ya ce Akib ya ce yana ganin ana ɗaukar gawa, sannan a kusa akwai mota da ta ƙone. Harin makami masu linzami biyu aka kai a wurin. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce Rasha na ƙoƙarin shafe Ukraine daga doron ƙasa. To, ana ci gaba da suka a faɗin Turai kan hare-haren na Rasha. Hukumar Tarayyar Turai ta yi Allah wadde da hare-haren. Firaministan Jamhuriyar Czech Peter Fiala ya ce ba da nufin lalata kayayyakin soji ba aka kai hare-haren, illa ƙasashe wato kashe fararen hula da cusa tsoro da fargaba. Shugabannin Faransa da Jamus sun zanta ta wayar tarho da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky. Moldova ta kira jakadan Rasha, inda ta ce wasu daga cikin makamai masu linzamin sun ratsa ta sararin samaniyarta. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Belarus ya yi ikirarin cewa Ukraine da NATO da wasu da ya kira ƙasashen Turai na shirin kaddamar da hari cikin Belarus. Alexander Lukashenko ya ce ya ba sojojin ƙasar umarni su kasance cikin shirin kota kwana kan abin da ya kira barazana. Mai magana da 'yan ƙungiyar Tarayyar Turai ya yi gargaɗin cewa za a kakaba Belarus sabbin takunkumi idan har ta ci gaba da ba Rasha taimako. An rantsar da shugaban mulkin sojan Chadi Muhammad Idris Deby kan madafan ikon ƙasar na tsawon wasu shekaru 2 bayan wata tattaunawa ta ƙasa da 'yan adawa da manyan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka ƙaurace. Manufar tattaunawar dai ita ce kawo ƙarshen rikicin siyasar ƙasar. A wajen tattaunawar an amince Mr. Deby ya tsaya takara zaɓen ƙasar da zai dawo da ƙasar Chadi kan mulkin farar hula. Muhammad Deby ya ɗare kan mulki a bara bayan kashe mahaifinsa Idris Deby a wani farmaki da ya jagoranta kan 'yan tawaye. Amurka ta yi gargaɗin cewa za ta ƙaƙaba wa shugabannin sojin Chadi takunkumi idan har suka tsawaita wa'adin miƙa mulki. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, kamar yadda wataƙila kuka ji tun a labaran duniyar, shugaban Rasha Vladimir Putin ya tabbatar da kai har-hare a wurare da dama a ƙasar Ukraine da safiyar yau. A cikin wani jawabi da ya gabatar a bidiyo, ya ce makamai masu linzami masu cin dogon zango sun afka cibiyoyin makamashi da na soji da na sadarwa. Putin ya sha alwashin mayar da mummunan martani ga duk wani mataki da ya kira na ta'addanci a yankin Rasha. Ga rahoton Imam Saleh.
Kimanin makamai masu linzami 83 ne suka yi ta dira ɗaya bayan ɗaya a sassa daban-daban na Ukraine, daga Lviv kusa da iyakar Poland zuwa Kharkiv a arewa maso gabas. Wannan dai wani mataki ne da shugaba Putin ya kira ramuwar gayya, wadda masu salon magana kan ce ta fi ta gayya zafi. Lalata babbar gadar tsakiyar birnin Kiev da wasu cibiyoyin adana makamasoji da kuma tashoshin makamashi da ofisoshin jami'an tsaro na daga cikin barnar da hare-haren suka haifar. Wannan ne hari mafi muni a baya-bayan nan da shugaba Putin ya kai wa Ukraine, yana mai shan alwashin ci gaba da tsanantawa. Yana cewa Ukraine za ta ɗanɗana kudarta akan harin da yake zargin ta kai wa babbar gadar da ta sada yankin Crimea da Rasha.
Bayanai sun ce wani makami mai linzami ya sauka a wani gini da ya hada da ofishin jakadancin Jamus a birnin Kiev. Amma har kawo lokacin hada wannan rahoto babu tabbacin ko wani ya rasa ransa. To amma ma'aikatar harkokin wajen Jamus ɗin ta ce babu wani jami'inta da ke aiki a ofishin tun bayan barkewar yaƙin na Ukraine. Yanzu haka dai shugabannin Turai sun fara mayar da martani a kan sabbin hare-haren na Rasha da NATO ta ayyana a matsayin laifukan yaƙi. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi wata waya ta gaggawa da takwaransa na Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban Faransan ta fitar, ta ce Macron ya jaddada goyon bayansa ga Ukraine tare da nuna matuƙar damuwarsa akan rahotannin kisan fararen hula a hare-haren. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yi magana da Zelensky, inda ya ba shi tabbacin goyon bayan Berlin da kuma sauran ƙasashen G7, kamar yadda kakakin gwamnatin Jamus ɗin ya tabbatar. A can Poland kuwa, ministan harkokin wajen ƙasar Zbigniew Rau ya kira harin makami mai linzamin da dabbanci da kuma aikata laifukan yaƙi. Yana cewa Rasha ba za ta iya nasara a wannan yaƙi ba, don haka shure-shure baya hana mutuwa. Wani martani da ya kama da na ministan harkokin wajen Birtaniya James Cleverly, wanda shi ma ya ce Mr. Putin ya shiga rudani ne sakamakon hango shan kayi da ya a yaƙin. Ana tsaka da wannan kuma, rahotanni na cewa shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya ce Belarus da Rasha za su tura rundunar haɗin gwiwa ta soji domin mayar da martani ga abin da ya kira ƙara ta'azzarar barazanar da ƙasarsa ke fuskanta, kamar yadda wasu rahotanni suka habarto. A can Moscow, a wani al'amari da ba a saba gani ba, ɗazu-ɗazun nan shugaba Vladimir Putin ya jagoranci taron majalisar tsaronsa, wadda al'adance sai a ranar Juma'a kaɗai ake gudanarwa. Kuma yayin taron an rawaito shi yana cewa hare-haren na yau somin taɓi ne kawai. Don haka Ukraine za ta fuskanci fushin Rasha sakamakon tsallake abin da ya kira jan layin da ta shata wajen kaiwa Rasha abin da ya kira hare-haren ta'addanci.
Rahoton Imam Sale kenan. To, dakarun Tigray da ke arewacin Ethiopia mai fama da rikici sun yi kira ga jama'ar yankin da su shiga yaƙin da suke yi bayan sun zargi gwamnatin tarayya da ƙawayenta na Eritrea da zafafa hare-hare. An ɗage tattauna zaman lafiyar da Tarayyar Afirka ta shirya kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin saboda wasu dalilai. Ga fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
Sanarwar da dakarun na Tigray suka fitar ta yi kira ga matasan yankin da su shiga fagen fama daban-daban a dama da su a yaƙin da ake yi da sojojin Habasha da na Eritrea, yayin da ta buƙaci waɗanda ba za su iya zuwa fagen fama ba da su goyi bayan yaƙin ta kowace irin fuska. Duk da karɓar goron gayyata don tattaunawar zaman lafiya da gwamnatin Habasha da kuma sojojin Tigray suka yi daga ƙungiyar Tarayyar Afirka, har yanzu babu alamun raguwar tashin hankalin. An ci gaba da samun munanan hare-hare, musamman ma ta sama, waɗanda ake zargin sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a cikin 'yan makonnin nan, baya ga ci gaba da samun katsewar hanyoyin sadarwa a yankin na Tigray. Abu ne mai matuƙar wuya a iya tantance yadda yaƙin basasar na baya-bayan nan ke gudana. Amma zagayen farko na yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa ya kasance wata mummunar hukuba da hankali ba zai iya ɗauka ba. Duba da yadda aka yi ta samun rahotannin cin zarafi da kisan gilla da kuma aikata fyaɗe. Ana kuma fargabar cewa shiga yaƙin a matsayin mai goyon bayan Addis Ababa da Eritrea ta yi, wacce ke zama da daɗaɗɗiyar abokiyar gabar al'ummar Tigray, na iya sake dagula yaƙin a kuma gaza shawo kan shi.
A gaida Yusuf Ibrahim Yakasai da fassarar rahoton Kalkital wato Yibeltal daga Addis Ababa. To, can a jamhuriyar Nijar, hukumomin ilimi da kiwon lafiyar ƙasar ne suka rufe wasu makarantu masu zaman kansu na kiwon lafiya da na kimiyya da koyon ayyukan hannu. Hukumomin na zargin makarantun da keta ƙa'idoji wajen buɗe makarantun na rashin ingancin ilimi da suke koyarwa a makarantun. Akalla makarantu shida ne masu zaman kansu na horar da malaman asibitoci da.